Gabata Sheikh Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i da shi kuma Distinguished Senator Uba Sani, wanda yake gwamna a yau, a wancan maulidin da ya wuce da muka fara yi a nan duka sai da suka ba da abin da ya cancanta na gudunmawa don hidiman baƙi da abinci da shan ruwa a zo da shi wannan wajen maulidi, wanda a wannan ma muna fatan cikin yardan Allah wannan saƙon zai zo mana daga wajen jagorancin da yake daga wurin gwamnati. Don haka dai muna yi wa kowa murna da marhaba da farin ciki, wanda kowa ka gan shi a yau duk wani abu na damuwa ya tsere, ya yi nisa. Kowa yau yana cikin farin ciki da manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Duk musulmi yau dai ranar farin ciki ce, iyakacin farin ciki yanayi yanayi, wani biki yake ya nuna, wani a gidan shi yake zama da iyalan shi ya nuna, wani ma azumi yake yi don ya nuna farin ciki ga wannan rana wadda take mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya yadda aka zo wannan taro. Cikin muna ƙara sanar da ku wani abu, wannan taron, wannan Fityanul Islam da haɗin gwiwa da ƙungiyar makarantun Islamiyya TISDA ta ɗariƙar Tijjaniya Kaduna State su suke arranging wannan faretin da ake a nan gabanmu. 'Yan makarantun Islamiyya ne tun ɗazu suke wucewa. Haka nan wannan za su kai har yamma suna wucewa. A yanzu za a iya a ce an yi rijistar adadi kaza, amma ba a tabbatar da adadin makarantu ɗari nawa ne ko dubu nawa suka halarci wannan taron, sai idan an tashi rahoto yake iya nuna cewar ga adadin, kuma akwai haɗin kai a ciki saboda ko ina ne a jihar Kaduna. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu a cikin tumni na masoya Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qulu amin wa antum. Assalamu alaikum.